Ina ƙoƙarin ku fahimci bambanci tsakanin mai da'awa da mai wa'azi. Mai da'awa da mai wa'azi akwai inda sukan haɗu, akwai kuma inda sukan sha bamban. Kaga yanzu misali, mutumin da ya zo ya samu al'ummar musulmi a wani ƙauye ko a wani gari suna fama da cututtuka na rashin lafiya, sai ya sanya masu ilimi suka yi bincike, sai aka gano cewa mutanen garin nan ba su da ruwa ne mai tsafta da suke sha. Sai ya aje wannan cewa to zai zo ya samar musu da ruwa mai tsafta, zai musu rijiya ko zai musu borehole ko makamantan haka. Kafin nan kuma sai ya yi tunanin bari ya je ya ɗibo likitoci su shigo garin nan, duk wanda yake fama da cutar kurkunu, duk wanda yake fama da ciwon ido, duk wanda yake fama da ciwuta kaza, likitoci za su zo su yi kwana 7, ba za a karɓi ko kwabo a hannun kowa ba. Wannan mutumin ba malami ne mai karatu ba, mai yiwuwa ɗan siyasa ne. Ga wannan mutumin wani alhajin birni ne, ɗan kasuwa, mai wata matar aure ce, mai wani ma'aikacin gwamnati ne. Wannan mutumin fa a musulunci da'awa yake yi, da'awa yake yi, musamman yayi wannan abin da sunan addinin musulunci. In ya zo ya nuna musu cewa jama'ar musulmi, mu ba masu wa'azi ba ne, amma masu wa'azi sun ce a taimaka wa bayin Allah, shine muke muku wannan. To wannan mutumin da'iya ne, amma ba wa'iz ba ne, ba mai wa'azi ba ne. Don haka ku kiyaye, a wurin Allah da'awa ta fi wa'azi armashi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Wane ne yafi kyautata magana fiye da wanda ya yi kira zuwa ga Allah, ya aikin alheri, ya kuma ce shi musulmi ne? So da dama mai wa'azi idan bai yi wa'azi da salon da ya dace ba, hatta wa'azin bai cancanta a kira shi wa'azi ba, balle a kira shi da'awa. Don haka waɗannan 'yan siyasa da waɗannan masu mulki da waɗannan 'yan boko da waɗannan matan aure da waɗannan masu kuɗi su rinka ji a jikinsu cewa su ma du'atun ilallah, masu kira ne zuwa ga Allah. Wannan ya ƙarfafe su su rinka neman shawara wurin malamai me ya kamata su yi. Me yasa ko ga ayyukan su Sardauna suka bayyana tun daga wurin masoya har makiya cewa su Sardauna musulunci suke karewa? Amma ba za a taɓa kawo maka wa'azin Sardauna ba, kaset guda Sardauna ya wa'azi, amma an kashe Sardauna ne dan addinin musulunci. Shi yasa ka ji mawaƙin shi ya ce da wulaƙanci gara shahada ga musulmi, nan ba aibi ce ba, saboda ya san kisan da aka yi Sardauna an yi ne da sunan musulunci, ashe shahada ce. To amma yaushe ya wa'azi? Bai wa'azi ba. Amma da aka fahimci zai ɗibi atamfa turmi 100 ya shiga ya je ya zauna ya kira mutane kafirai, ya yi musu jawabi cewa shine Sardauna, shine shugabansu, shine kaza. To amma ga malamai nan su tashi su yi wa'azi, su Abubakar Gumi su tashi su yi wa'azi. In su Gumi suka zauna, sai kuma ya ɗibi atamfofi yana ta rarrabawa, yana ta rarraba kuɗi, yana ta rarraba kuɗi. Na gaya muku da jimawa, nan wajen tsukin Kafancan ɗin nan muka tafi, wata dattijuwa za a yi masu wa'azi a ƙauyensu. Sai ta ce ai su musulmi ne, sai ta je ta fito a da atamfar Ghana mai tabarma tun ta za. Ta ce kun gani, Sardauna ne ya bani, ga ta nan na aje saboda tarihi, ban ɗinka ba, mu musulmi ne. Nan wurin Sardauna ya zo? Ta ce Sardauna ya zo nan wurin. Saboda haka kashe Sardauna da aka yi kisa ne na shahada, insha Allah. An kashe shi saboda addinin musulunci ne, amma kaga ba mai wa'azi ba ne. Ashe 'yan siyasa za su iya shiga fagen da'awa, 'yan boko za su iya shiga fagen da'awa, haka nan matan aure za su shiga fagen da'awa. So da haka kina da kuɗi, ki je ki samu mata masu karatu, ki sai musu sabuwar mota duk ran Asabar da Lahadi, duk ranar Laraba, Alhamis, duk ranar Litinin, Talata, ku samu wasu ranaku a shiga cikin mota tare da ke, a je a ce to kuna jin labarin hajiya wance? Su ce eh. To yau ga ta ta zo ta gaishe ku, sannan ga malamai za su yi muku wa'azi. Na gama, ki kawo sukari duk ki rarraba musu.
Ki kawo manja duk ki rarraba musu, ki kawo 5,000 5,000 ki ba su. Wannan 5,000 a nan bariki ke ba ta isa ki shiga supermarket, amma a ƙauye kuma ta isa ta jalin kuli. To gobe in kika dawo kika ce to za ki gina makaranta a nan, za ku rinka zuwa ana koya muku wankan janaba da wankan haila, sai ku ga sun bi, saboda sun san ke mutuniyar arziki ce. To abin da kika yi menene? Da'awa. Amma kin ga baki ja aya ba, ki ja hadisi ba. Saboda haka kowa ya zage sai yayi da'awa, jama'a. Azumi yayi yanzu, ka samu wani gabjejen falo a gidanka ka rinka tara talaka kana ciyar da su. A rinka dafa abinci kana kaiwa masallatai. Duk wannan da'awa ce. Saboda haka kar ka taɓa ɗaukan cewa tunda kai baka yi karatun Arabiya ba, baka iya aya ba, baka iya hadisi ba, kai ba za ka yi da'awa ba. Su Usman da suka yi ta hidimar taimakawa addini, sun yi ne a matsayinsu na manyan attajirai masu kuɗi, kuma Allah ya yarda da su, Allah ya karɓe su. Su Sayyidina Abubakar, su Umar sun ta ɗiban kuɗinsu ana taimaka addinin Musulunci, duk da'awa ce. Allah madaukakin sarki ya taimaka.